Bawan Allah ga bai hoto ba.
Me yake ni to?
To ni ma ban gane.
Gaskiya dai ya kamata. Ok, ya ne ya kai da bawan Allah nan?
Nayi da bawan Allah na ya sabkowa, ya ƙi sabkowa. Nayi da shi ya ƙi, na tambaye shi menene matsalan shi, ya ƙi magana.
To ko lallabe shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna lafiya. Da Allah ina da tambaya ne. Ya akwai wani baki, wani bako na da zo. Da Allah motar marar nake tambaya.
Motar Maraɗi ga ta nan ta.
Wai motar marar ce waga? Na shi ma fa na atsi. Na ga kowa ya fito, ni na zata ko motar Zandar ce ko. Da Allah to ba ku ga wani kamar bayar bayar ba. To Ema ni dai na san Ema ya shigo. To na zo kuma kuke kowa ya fito daga motar Maradi.
Akwai wannan na tun da su muke tambaya shi. Bai sabko, mun kasa sani muna
Muna ta lallaba shi.
Wai kuna so ku ce ni akwai cikin motar Sai ki dan bayar bai.
wani ciki a sabkowa.
Ema ce nan. Da Allah yana da wata alfarma. Zai shiga in gani.
Ba mu shiga.
Kai dan Yarbawa? Haba dan Yarbawa, haba dan Yarbawa, haba dan Yarbawa, haba dan Yarbawa. Wai me kake cikin motar ne?
Don Allah, don Allah kake fito da mu, don Allah. Don Allah kake fito da mu. Wallahi ba zai sauka ba. Wallahi ba zai sauka ba. Ema.
Kowa ya
Ema. Za a raba mu da Ema.
Mu je, mu je, Allah.
Ema. Ema. Ema.
Ina zuwa. Da Allah wai tun ɗazu na zo ina tambayar ka a ce min wai kana cikin mota. Me matsalar ka? Na zo ina tambayar motar Maradi a ce wai kana ciki. Kun shi ba da zakkuwa ce.
Wallahi tun da ne ya zo. Muna ciki AC, muna kallon TV a ciki. Wannan da iska shine ya ce wai ya sauka.
Kana ji na malam. Ai ba laifin ka ba ne, Ema ce. Ai to ai ka shigo gari.
Ka zo ne ba.
Wallahi mun san mun sauka, amma mu baya so ya sauka daga mota.
Aikin su ne waɗanga bayan Allah. Ai kun shigo ne.
Ma'aikata Ema ne.
Eh, mun ga ma'aikata Ema ne. Kana ji na. Shi yasa na zaɓa maka Ema ka fito daga Maradi ka zo nan. Kana ji na. In dai Ema ce wannan ƙaramin aikin su ne.
Mun gani.
Wallahi.
Wallahi mun sarara Allah.
Albishirinka. In Allah ya yarda na maka alƙawari, in Allah ya yarda cikin Ema za ka koma ba Maradi ba. Har Kano cikin Ema za ka koma.
Allah.
In Allah ya yarda.
Sai koma cikin Ema.
Allah ya yarda.
Zai je AC. Zai yi kallo. Zai sa caji a waya.
Za ka ma yi bacci. In Allah.
To shi kenan yanzu ya yarda ya hankura zai fito. Amma yana so ya yi tambaya. Wai wannan kamfani Ema din baya zuwa Saudiya da America da London da Dubai.
Saudiya kuma kana ji na yanzu mutane suna kallon mu. Duk wannan idan muka shiga cikin gida zan yi maka bayanin Ema in Allah ya yarda. Ka yarda da ni?
Ya kamata sai yana Ya kamata.
To mu shiga, mu shiga, mu shiga Ema. Allah fita da shi.
Bismillah.
Bismillah.
Ema.
Mu je da Allah mu je. Kai kana jin wata magana. Wai Ema ba ta zuwa Saudiya, ba ta zuwa America da London da ina ne. Kai kana jin dan Yarbawa. Kai amma ba layin shi ba ne. Ema ta fi ƙarfin dai ni ka ne. Mama Yabo. Eh dan gwari kana jina? Yanzu dai kafin mu fara magana, sha ruwa tukuna. Sha ruwa.
Allah.
Eh. Sha ruwa, sha ruwa dan gidana.
Allah ya maye ma albarka.
Amin sun mami. Yanzu kana jina a gaggauce ni tambayoyinka.
Tambayan da mun yana so. Wai ina da ina da ina Ema yana zuwa? Saboda next time kan ya je zai yi tafiya ya je ya hau gwari, ya je hau jirgin dankare, jirgin da ya je ya sa wahala.
Kana jina idan nace na gaya maka inda Ema take zuwa za mu kwana nan. Saboda duk Nijar babu inda Ema ba ta tafiya.
Haka tana da yawa.
Amma kana ji a sauƙaƙe yanzu zan faffaɗa ma gari kaɗan da Ema take zuwa. Ema tana zuwa ko ina a ƙasar Nijar.
Hala.
Ko ina kai ba a Nijar ba har ƙetare ƙasashen waje, ƙasashen makwabta Ema tana zuwa.
Di ta kadi.
Yanzu kana ji yanzu idan ka ce ka karanta wanga abun za ka je gida za ka karanta duk inda Ema take zuwa yana rubuce nan. Kaga muna zuwa Yamai, Gaya, So, Birni, Maradi, Zandar, Yaya, Tsarnawa, Gidan Rumji. Kai duk a Nijar yanzu in ka ƙetara ma ƙasashen waje kaga tana zuwa Cotonou, Lome, Parakou, Accra, Abidjan, albashirinka. Har Lagos Ema tana zuwa.
Lagos garin.
Har Lagos tana zuwa.
Inda mama ya koyi.
Har ko ina ma Lagos tana zuwa. Kaga Ema ai ƙarshe ce.
Ranar da zai je ganin gida a motar Ema zai tafi.
A kada ka.
Ita kaɗai tana wannan aiki.
Komi tana zuwa.
Allah mata, Allah ma Ema albarka.
Amin sun.
Allah ya ma Ema albarka.
Amin sun mami.
A gaya ma kamfanin Ema. Mun gode an karrama mu da muka zo.
To kana ji albishirinka. Da yake Ema ta san da zakuwarka. Ema ta ce a baka riga kyauta. Ka ganta? Rigar Ema ce.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai wannan shine sai da cewa mun shigo Ema.
In ka tai ka sa ka ce ka shigo Ema. Kuma idan na yi maka alƙawari in Allah ya yarda idan zaka koma Maradi Za ka tafi Kano, cikin Ema za ka
Alhamdulillah. I love you and my aboki. Allah ya miki albarka.
Yanzu wannan ka
God bless Ema Transport.
Rike wannan. Yanzu riƙe har da wannan.
Allah.
Ema ta ce a baka ruwa, eh.
Tafi da Mun gode. Dole ya yi ma mutanen ƙasar Nijar bayani da godiya. Mutanen Nijar, idan za ka yi tafiya, kar ka sake ka shiga wani mota, ka zo Ema Transport, domin a nan ne za a ƙara maka kuma ka ji daɗin tafiyanka. A so kake, an sai ka ji baka so ka fita.
Idan aka tambaye ka gobe ina Ema take, ka ce tana nan Wadata Fas Amfani, gidan radiyo na amfani da talabijin. Ema tana nan Fas.
A ja Niamey, Niamey.
Na gode sosai. Na gode ɗan Yanzu za mu je, za ka shiga cikin wasan da ta kawo.
Na gode. Ba matsala.
Na gode sosai.
Mun gode.